Jama'a, assalamu alaikum. Zan bi protocol kamar yadda muka yi, dan na san ban fara wannan meeting a lokaci ba, kuma akwai wanda suke so su koma, amma zan yi takaitaccen bayani. Zan fara daga His Excellency former Governor Ahmed Sani Yarima to His Excellency Mahmoud Aliyu Shinkafi, His Excellency Abdulaziz Yari, and His Excellency Bello Matawalle Maradun, the Deputy Governor, Speakers of the State House of Assembly, and all the State Assembly members, members of the National Assembly, Senate, and House of Reps, former Deputy Governors, former Senators, former National Assembly, former State Assembly, stakeholders, Chairman na APC, Secretary Gwamnati, Head of Service, shugaban dattijai na Zamfara State, Alhaji Salihu Mai Buhu, babanmu, shugaba jagora wannan tafiya tamu, da duk manya-manyan baƙi wanda suka halarci wannan wuri, kowa yana da mahimmanci. Assalamu alaikum. Ina fara wannan jawabi da godiya ga musamman ga Allah Maɗaukin Sarki, wanda cikin ikonsa ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan muhimmin taro na masu ruwa da tsaki a wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci ga tafiyar siyasa da ci gaban jihar mu, jihar Zamfara State. Ina maraba shugabanni da tawa uwaye da ɗaukacin 'yan jama'ar APC. Kasancewa a wannan wuri shaida ce ta kishin jama'a da ƙudurin ganin Zamfara ta samu ci gaba mai ɗorewa, insha Allah. A wannan dama ina miƙa godiya ta musamman ga shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu GCFR bisa jagoranci mai hangen nesa da ƙoƙari da yake yi wajen gyara tattalin arzikin ƙasa da kuma ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyya a ƙarƙashin Renewed Agenda. Mun shaida yadda gwamnatin tarayya ke ƙoƙari wajen sake gina tubalin cigaban ƙasa, musamman ta fuskar tattalin arziki, haɗin kai kan ƙasa da kuma tallafa jihohi wajen manufofin cigaba. Gwamnatin Zamfara na ci gaba da amfana da wannan haɗin gwiwa, musamman a fannin tsaro da sauran shirye-shirye da ke nufin dawo da zaman lafiya a arewa maso yamma a kuma Zamfara. Kamar yadda ne bayani a cikin Turanci, makasudin wannan haɗi namu ba wai don siyasa ba ne ba, a'a, mun yi ne don saboda muna da kishin wannan jiha tamu kuma muna son Kafin mu shigo wannan wuri, da ni da sauran gwamnoni wanda suka mulki wannan jiha mun zauna, kuma abubuwan da muka tattauna wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya shine maganar tsaro. Alhamdulillahi, yau ga Yarima, ga Mamuda, ga Abdulaziz, ga Dodo. Saboda haka magana haɗin kai ta magana tsaro, duk abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu zai zama tarihi. Mun zauna mun tattaunawa ta wace hanyoyi ne za mu bi don tabbacin cewa an samu tsaro a jihar Zamfara. Kuma na yi imani da duk kalamun kowa daga cikinsu cewa duk wani haɗin kai da muke tsammani, wanda ma ba ma tsammani, za mu same shi don kawo tsaro a jihar Zamfara, insha Allah. Saboda haka wannan ba wai haɗin siyasa ba ne ba. Ba wai kawai don biyan buƙatar mu ba ne, a'a, don saboda al'ummar jihar Zamfara muke wannan abubuwa. Kuma na yi imani Allah zai taimake mu, don Allah ya san zukatan mu, kuma da gaske muke tsakanin mu da Allah. Cikin abubuwan da muka tattauna shine da gaggawa da ni da su za mu je mu haɗu da shugaban ƙasa, mu zauna mu gaya masa matsalolin. Na farko kenan. Na biyu, bayan mu ɗinnan da ke wannan hati mun zauna mun gana da shugaban ƙasa, za mu ƙara kiran babban meeting wanda zai zo da sarakuna da 'yan siyasa mu da makamantansu dukan mu haɗu mu je fada shugaban ƙasa mu ƙara gaya mashi kukan mu, insha Allah. Saboda haka abu ne na farin ciki gare mu, ba adawa, an zama ɗaya, kuma Duka yanzu al'ummar jihar Zamfara ce ke gabanmu. Alhamdulillah, Allah ya ƙara shiga cikin wannan. Gwamnatin Zamfara na ci gaba da amfana da wannan haɗin gwiwa, musamman a fannin tsaro da sauran shirye-shirye da ke nufin dawo da zaman lafiya a Zamfara da kuma arewa maso yamma. Shigar mu jam'iyyar APC ba kawai sauyin siyasa ba ne, mataki ne na ƙara kusantar gwamnatin tarayya domin al'ummar jihar Zamfara su samu damar cin gajiyar shirye-shiryen ci gaban ƙasa a cikin sauƙi da inganci, insha Allah. Wannan taro ya zo a lokacin da ya dace domin yana ba mu damar tattauna makomar jam'iyyar ci gaban jihar mu da kuma yadda za mu ci gaba da tafiya tare wajen cimma manufofi da muka saba da za su kawo mana ci gaba a nan jiha. Ina godiya ga jajircewarku da kuma nuna ƙauna wajen tabbatar da wannan haɗaka da kuma goyon bayan tafiyar gwamnati tun farkonta. Tun da muka kama aiki, mun mayar da hankali wajen gina Zamfara bisa ginshiƙi na zaman lafiya, ci gaba mai ɗorewa da ingantaccen shugabanci da ke mayar da hankali kan rayuwar al'umma. A fannin tsaro mun ɗauki mataki wanda na yi muku wannan bayani abubuwan da za mu yi insha Allah, kuma na yi imani wannan zai kawo mana sauƙi a kan Zamfara insha Allah. A ɓangaren ilimi akwai abubuwa da muka yi wanda kuma yanzu za mu ɗora bisa abubuwan da muke yi wanda zai ƙara ta a jawo da ci gaba wajen ilimi. Dukkan mu mun san muhimmancin ilimi a wannan jiha. Na yi bayani ta wajen kiwon lafiya, irin abubuwan da muke yi da na'urorin zamani da muka kawo a asibitocinmu. Yanzu kamar da ne magana, lokacin da za mu gama asibitin Mafara, ina alfahari cewa ba arewa ba, wallahi duk Najeriya ba za mu nan da ɗan wata ɗaya ko biyu za mu kira ku, kowa zai je za a yi commission wannan airport insha Allah. Kuma cikin alhamdulillah, maganar da muke ta ƙara magana kan maganar tsaro, dukkan mu mun yi, kowa zai sa aljihun shi ya kawo kaya da shi kuma a minista na tsaro inda Allah ya kai shi ya tabbatar da cewa duk wasu jami'an tsaro da ya kamata mun same su, an kawo ci gaba a wannan jiha. Kowannen mun ɗauki wannan alƙawari. Kuma alhamdulillah, ɗan delay da muka yi na Security Trust Fund da mu launching ba, to za mu yi launching ɗin shi kwanan nan. Kuma kowa zai sa hannu cikin aljihun shi ya kawo kuɗaɗe wanda za a sai kayayyakin aiki da za a yaƙi da wannan 'yan ta'adda insha Allah. Kusan dai wannan su ne makasudan wannan taro namu na wannan rana. Kuma alhamdulillah, duk wani wanda yake ruwa da tsaki yau a jihar Zamfara ga mu nan, tun daga gwamna na farko har gwamna wanda yake kan kujera, tun daga 'yan majalisa wanda suka fara da wanda suke kan kujera, da na State Assembly da wanda suka fara da wanda suke kan kujera, ga deputy governors mu nan duk suna nan, ga speakers mu suna nan, ga duk wani mai ruwa da tsaki. Saboda haka me ya fi wannan daɗi? Sai mu ce alhamdulillah. Saboda haka muna godiya, muna so kuma a ci gaba da samun addu'a wannan haɗin kai da ya zo, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu, mu yi ma al'umma abin da ya kamata, abin da ya dace, ba don son kai ba. Kuma kamar yadda muka yi magana, dole sai mun yi haƙuri tsakaninmu. Wannan haɗuwa ce wanda mun yi tsakani da Allah, kuma za mu yi tsakani da Allah. Ni dai na san abun nan, wallahi billahi, tsakani da Allah nake, kuma dan ci gaba, kuma na yi imani dukkan mu nan muna wannan abu tsakaninmu da Allah. Saboda haka mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, mu yi abin da zai amfani wannan jiha tamu insha Allah. Zan dakata don su ma sauran tsohon gwamnoni za su faɗi abubuwan da ke cikin zuciyarsu don duk al'umma su sani kuma mu shaida.
Wasallam wa alihi wa sahbihi wa sallam wa kasira. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, mai girma jagoran wannan ta siyasa, Alhaji Dr. Abdulaziz Abubakar Yari Marafan Sokoto, mai girma ministan tsaro, dodonmu, dodon Zamfara, dodon Najeriya, mai girma ɗan uwana, ƙanena, yanzu kuma uba a jihar Zamfara, Dr. Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi, Dallatun Zamfara, mataimakin gwamnan jihar Zamfara, sanatocinmu, tsohin mataimakin gwamnoni, members na majalisar tarayya, dattijanmu, musamman Alhaji Salu Mai Gugumi, ɗan masanin Bakura Kulili, da duk sauran manyan-manyan mutanen da ana tare da mu, suka da bulaman da sauransu, kwamishinoni, chairman local government, jama'a da speaker na jihar Zamfara da 'yan majalisar jihar Zamfara, matasa, mata, 'yan jarida, sauran jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan tahiya mu ƙara gode ma Allah, domin ina tabbata muku ɗan zaman da mun ka fara kayan a zo wannan taro, abubuwa guda biyu insha Allah za su matari a Zamfara. Na farko, matsalar tsaro, don ita ce ta kai matsala wadda duk Najeriya, ba Najeriya ba, duk duniya ana dibin Zamfara da ita. Na biyu, talaucin da ke akwai, matasa da mata za su fi kwari insha Allah. Bayan ayyukan da gwamna ya lissawa, bayan ayyukan da gwamna ya lissawa waɗanda ya yi da wanda za shi, to ina tabbata muku bayan matsalar tsaro ba wata matsala da za a yaƙi da ita ga dangane kamar tallafin da za a wa matasa da mata insha Allah. Mu kuma mun yi alkawari tsakaninmu da Allah, duk in ya waiwaya, duk inda ya waiwaya zai gan mu, duk inda yake biɗan mu zai same mu. Ba za mu kwanta ba, ba za mu zauna ba. In Allah yadda, kamar yadda ya faɗa, mun kai ƙarshe, za mu yi tawaga biyu masu ƙari da tamu mu biyar da wanda za a je a ga shugaban ƙasa mu haɗa mai ga matsalolin da an gare mu. Sannan kuma zai ƙara tawaga ta biyu wadda za ta ƙunshi mayan-mayan sarakunanmu da 'yan siyasarmu da 'yan majalisar tarayya, wanda za a je aiki shugaban ƙasa mu ƙara kai mai kuka. Ba zaune za mu yi muna kallon shi ba, za mu yi magana kuma za mu bi mu ga an tabbatar da yanzu muna da ministan tsaro. Yau ɗin nan, yau ɗin nan ya fara ba da umarni. Don haka muna da hanya ba ƙarama ba. Insha Allah, Allah zai zama tare da mu. Abin da ya rage gare ku, ku ƙara ba da goyon baya da haɗin kai, kuma a ƙara tashi da addu'a, domin ba aikin gwamnati ba ne shi kaɗai, duk aikinmu ne. Kowa na da rawar da zai bayar. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على Da protocol ɗin da mai gida na iri mai yi. Alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan haɗi da aka samu, wanda ɗan uwanmu gwamnan jihar Zamfara, Dr. Lawal Dauda Dare, ya dawo wannan jam'iyya ta APC. Mun tabbatar da wannan bisa addu'o'i ne da aka yi da kuma kyakkyawan niyya da aka duba bisa ga abubuwa na ci gaba da mai girma gwamna ya faɗa a cikin speech ɗin da ya ƙare yanzu. Allah saka mishi alheri. Abubuwan da aka ta yi, shi ma mai girma Marafan Sokoto, Alhaji Abdulaziz Yari, tun daga gwamnan shigo haɗa APC aka yi, mun yi meeting a Abuja da yawa, mun yi a Talata Mafara, mun zo Gusau, ya ɗauki layuka masu yawa na ganin an tabbatar da wannan kushin. Allah ya saka da alheri. Da girma minista Matawalle shi ma yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma Allah da iko ne, an yi sama, an yi ƙasa, an yi hagu, an yi dama. Allah cikin iko ne, duk kun sani shekaran jiya a ofishin His Excellency Ambassador Bashir Kura an yahe ma juna, an gyara ko yayi. Ko da muke zuwa wannan meeting da mai girma gwamna Dauda Lawal kira, an bizo abu guda ake. Saboda haka ina kira ga 'yan jam'iyyar mu, 'yan uwanmu, a rage yawan magana. Mun samu gwamnati, gwamnati ba tun ba sai an zaɓe shi ba, ba sai an ba shi mukami ba, ba sai an samu wani mukami ba. Ya akwai gwamnati, akwai wanda aka zaɓa da wanda aka ba mukami, akwai wanda zai ji daɗin wanda fiye da wanda aka zaɓa da wanda aka ba mukami. Saboda haka irin yawan fitinu da jayayya a rage su. Kuma shi fati a ba shugabannin fati girma, fati sun fati wanda za shugaban fati a ba su girma insha Allah. Kana mun yaba da aikin da gwamna Dauda Lawal na wajen tsaro, Allah saka da alheri. Wajen education, wajen ilimi ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri. Wajen kiwon lafiya ya yi ƙoƙari. Duk irin waɗannan abu na jin daɗin jama'a ya yi ƙoƙari. Tun da ya dawo mun san abubuwan da aka yi, aka abin da bai yi, abin da shi mai girma mara sura da zai da abin da mutum da yi, an gamsu da ƙoƙarin da ya mutu jihar Zamfara na ci gaba. Al'umma da jiha ta ci gaba ƙwarai da gaske. Kuma mun zo ne kamar da muka faɗa, insha Allah zo mu za a ciyar da wannan jiha gaba. Kuma meeting meeting da ake yi, za mu a riƙa yawan meeting. In ana meeting koyaushe za a rage kurakurai, za a rage yawan faɗa insha Allah. Saboda haka muna godiya da yadda muke yi da aka samu tsaro, tun da abin da suka faɗa da abin da ya faɗa da wanda gwamna ya faɗa, za a fara insha Allah za a samu tsaro a jihar Zamfara. Kana idan aka fara za ka za ta dawo. Noma ba abin da yake ba da kuɗi irin shi. Yanzu fitinar da ke damun yan Zamfara, ƙauyawa ke noma, ba noma ba kiwo, ba inda ake samun kuɗi saboda rashin tsaro, talauci ya yawa. Su kuma yan kasuwa a nan cikin gari wanda ake zuwa ana kasuwanci ana sayan kaya, wata ɗaya, shekara ɗaya, in ba waɗanda ke zuwa suna saye sai a cin jari. Yanzu da manoma da 'yan kasuwa duka abu babu. Insha Allah aka samu tsaro, za a samu ci gaba da arziki a jihar Zamfara. Kuma mining da ake yi na ma'adanan Allah ya mana, da aka samu tsaron nan, kuna ganin abin da aka yi an ka muna kallon abin da ake shi a gwamna Dauda na mining. Insha Allah in ya dawo sai dai wata za ta zo tunan kuɗi a jihar Zamfara insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara, Marafan Sokoto.
Babban giwa mai duniya.
Muna godiya. Muna godiya. Daga baya za ka samu
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, mai girma mataimakin gwamna, Malam Mani Malam Mumuni Osamudi, shugaba uba gwamna na farko na farar hula, His Excellency Distinguished Senator Ahmad Sani Yariman Bakura, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara na biyu a cikin wannan tsari, Mahmud Aliyu Shinkafi Dallatun Zamfara, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, minista na tsaro, don shi ne minista mana tsaron mu a nan, Dr. Bello Muhammad Dan Madamin Mahara, masu girma tsofaffin mataimakin gwamnoni da muke da nan, Muktar Ahmad Anka, Ibrahim Wakkala da Hassan Muhammad Nasiha, sanatoci da muke tare da su a nan, 'yan majalisar tarayya, mai girma speaker da 'yan majalisar jiha, sakataren gwamnati, shugaban jam'iyya, tsofaffin ministoci da muke tare da su a nan, Tijjani Yahaya Kaura da kuma Ambassador Bashir Guda, tsofaffin ambassador da muke tare da su a nan, head of service, chief of staff, kwamishinoni, ciyamomi na ƙananan hukumomi, masu ba da shawara na musamman, samari, mata da duk masu ruwa da tsaki a cikin wannan jam'iyya ta APC, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Duk jawabin da zan yi, shugabanni sun riga sun gabatar, amma ni dai zan ce abu ɗaya kawai, shine a cikin wannan mu'amala mu ji tsoron Allah, mai aiki tsakanin da Allah, mu aji nan can, ƙofa ƙofa, ɗaki ɗaki, mu zo ƙofa ɗaya mu tsaya. Kamar yadda ni sha faɗa mu ƙananan hukumomi tun shekaran jiya zuwa jiya cewa ba wata minti wannan wanda Allah ya rubuto za ta shiga cikin baki wani, wani ya shiga ta bakin wani, babu. So idan duk mai imani da haka, babu wani jayin ja. Hukunci da Allah ya tabbatar, Allah bai kuskure. Saboda haka, don Allah, inda muka sa gaba kun ji, abin da muke son mu yi kun ji. Ku ji tsoron Allah, ku taimake mu da addu'a mu yi nasara. Nasarar nan gaba ɗaya ta mu ce, ta ku ce, ta ƙasa ce gaba ɗaya. Babu wani ko gwamna ko shugaban ƙasa wanda ka iya hana wani mutum wanda Allah ya yi kai can ya kai. Allah ya rubuta komi da kamin a halicci ƙasa da sama da shekara 50,000. Allah ya rubuta abin da za a yi, kuma wallahi ba a kuskure. Saboda haka in mun yi amana da haka mun huta, in mun ja ja kuma wannan hukuncin Ubangiji muke jaya da shi. Saboda haka yan uwana shugaban wannan jam'iyya, don Allah mu sa tsoron Allah a cikin dukkan al'amuran mu yanzu nan cikin ɗakin nan duk abin da za mu yi gaba. Ina godiya, assalamu alaikum.
Sani Yariman Bakura, mai girma babanmu, ya Excellency, ka san babana hake ta gehen Abdulaziz. Mai girma jagora Marafan Sokoto Abdulaziz Yari Abubakar, masu girma tsohon mataimakan gwamna da Muktar Ahmad Anka, Malam Ibrahim Murtala, Hassan Muhammad Nasiha, masu girma sanatoci na jihar Zamfara, Sanata Ikra Aliyu Idris, da Sanata Sahabi Ya'u Kaura, masu girma 'yan majalisa Kabiru Palace, Bello Shinkafi, Dr. Sai Isa Anka, Abdulmalik Zubairu Zanna, sai kuma ɗana Ahmad Sani Jino. Masu girma tsohon ministoci Bashir Yuguda da kuma na faɗi Sani Jaji. Sani, baka ji na faɗi ka ba? Ai, Dr. Sani Jaji. Ba Dr. Sani Abdullahi Shinkafi ce, Dr. Sani Jaji. Mai girma tsohon minista Tijjani Yahaya Kaura kuma tsohon sanata, mai girma tsohon chief of staff ɗina Kanal Bala Mande, da kuma Ambassador Abubakar Hussein Goni, Sanata Ɗan'iya, da kuma dattijo Alhaji Salihu Mai Buhun, da kuma tsohon ciyaman Alawar Bashir, tsohon ciyaman Alawar Gabdo Kaura, da dai sauran da ban faɗi sunansu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samari da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Samari masu jiran jan kaya, assalamu alaikum. To, da yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mai girma gwamna, abin da zan ce, muna maka godiya akan wannan tunani da kai na kiran mu gabaki ɗaya domin mu zo wajen wannan taro na haɗin kai namu gabaki ɗaya. Wannan tunani da kai ba ƙaramin abu ba ne, babu da za mu ce Allah saka mana da alheri. Sannan kuma ina son tabbatar maka, kamar yadda muka yi magana a cikin ɗaki duka mu, insha Allah ba mu da wani ƙuduri yau wanda yau ya wuce Allah ya gwada mana an koma zaɓe ka koma. Wannan mun ɗauki alkawari tsakaninmu da Allah da kai. Kuma duk wanda ke da wani abu aka san haka, to Allah ya sani kuma zai magani shi insha Allah. Saboda haka mai girma gwamna, wannan jajircewar da kai ka ci gaba da yi. Ka rinka kira ana tattaunawa, ana ƙara fahimtar juna. Kuma ku al'ummar jihar Zamfara ku ci gaba da yi mana addu'a Allah ya cire munafukai daga cikin mu. Duk wanda bai son wannan tafiyar ta ci nasara, Allah ya kawo mana da shi, Allah ya mana maganin shi. Domin kamar yadda kuka gani ga mu nan dukan mu, duk wanda a Zamfara yana nan waje duka. Suna tunanin zaɓe ne ko kamata wuce kanta ba. Bai kamata wuce kanta ba. Ku kaɗai ya isa ku tai ku kawo mana ƙuri'u mu ci zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen gwamna. Saboda haka abin da nake kira gare ku, don Allah, a yi don Allah kuma a ji tsoron Allah. Domin wannan ta da kuka gani tafiya ce wadda idan Allah ya gwada mana Asiwaju ya wuce karo na biyu, Dauda ya wuce, to Allah ɗaya san abin da Zamfara za ta zama.
Mun biyo hanya, ina gaya ma ADC na tuni ce ku dubi hanyar da aka shehu yau hau arewa muna da bakin da za mu ci wasu Bola Tinubu tsakanin da Allah. Babu na. Ga abubuwan da Dauda ke yi, saboda kana kira da yau don Allah mu taimaka mu so juna, mu riƙa yi ma juna fata alheri, mu riƙe juna amana. Wannan shi zai taimake mu kuma shi zai sa Allah da duk abin da ku ɗora za mu ci sa kan shi. Sannan yana tabbatar muku kawo maganganu da muka yi na maganar tsaro, kamar da Abdulaziz ya faɗa cewa ba abin da ya wuce wannan abin da tsaro. Suna yi muku albishir da cewa waɗanda suka je Mafara, ina ji mutanen Bakura ne suka je last, ya kira wani muna magana da shi, ina jin mutanen Bakura na magana. Nan take ya ce ya ba da umarni a samo motoci wanda za a kai wa kowace ƙaramar hukumar mulki na yaƙi, wanda tuni kuma za a yi insha Allah ya biya kuɗin da za a sai waɗannan motoci. Ba wannan akan tsaro ne mun kai ƙarshe, in Allah za a samu nasara. Don haka na ba da umarni za mu yi a dandali na sojojin ruwa a ƙasar Maradun, wanda mai girma gwamnan mai magana zai ba da ruga. Za mu kawo sojojin ruwa Allah da guda 2,000. Za mu sa su a rugar ta Maradun tunda ba abin da ake a ciki, wanda su ne dama babban matsalar tsaro yana bayan ruwa a wajejen su Alkimba, Magami da sauransu. Sai da Allah ya taimake mu aka kai wannan sansani a garin Maradun, yana tabbatar muku babu wani abu wanda zai koma shigowa daga wanda bayan ruwa har su addabi al'umma ta Anka da Bakura, domin duk abin da suke za ka sun koma bayan ruwa saboda can dabbobi suke shan ruwa, nan ke da haki da sauransu. To da Allah ya taimake mu aka samu sauƙi a bayan ruwa, to duk wata matsala ta tsaro a jihar Zamfara za ta yi sauƙi Allah. Saboda haka ba da daɗewa ba, kamar da mai girma gwamna ya faɗa, jami'an tsaro za su zo su same ka da su waɗannan jami'an inda za a haɗa su wanda zai kai su a masa handin over wannan ruga Allah da za a yi wannan sansani ba da daɗewa ba. Sannan kuma ga duk wani abu na tsaro za mu tabbatar da cewa jami'an nan kuna da access da su, kuna iya magana da su a koyaushe. Za mu yi tsari wanda kowace ƙaramar hukumar mulki, sakataren gwamnati ƙarƙashin ofishin shi, za a samu kwanta wanda shi zai rinka magana da mutane, kuma shi kuma zai rinka magana da jami'an tsaro domin a tabbatar da cewa kowace ƙaramar hukumar mulki gwamnati na kallon abin da take yi, gwamnati na iya tura jami'an tsaro a kowane lokaci. Akan wannan nan take yanzu haka in mai ta Allah da mun kira duka jami'an tsaro, za mu yi mitin da su kuma za mu ba su umarnin da ya dace a ba su yau da insha Allah. Saboda haka mai girma gwamna, muna ƙara godiya da jaddada maka goyon bayan mu gabaki ɗan waɗannan shugabanni da ka gani tare da kai, da kuma fatan insha Allah duk wani abu wanda ake gani kure ne to za a gane shi insha Allah. Za mu tabbatar da cewa mun baka haɗin kai wanda kowa zai shigo Zamfara cikin aminci kuma ya fita cikin aminci da yadda Ubangiji Allah subhanahu. Haka muna godiya gare ku wanda suka zo nesa, Allah ya kai kowa gida lafiya.
Thank you very much. To shi kenan, jawabin godiya za a fara gabatar da jawabin godiya wanda mai girma Deputy Governor Mani Malam Mummuni Masamar Mudi gabatar. Eh?
Assalamu alaikum. Yana sun nemi in yi tsaye can in yi magana, amma na ce abin ya mun nauyi. So sun ban labarin zo da yi tsaye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, mai gidana Dr. Dauda Lawal. Allah ƙara ma lahiya da basira. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara na farko kuma mai gidana
Sani Yariman Bakura. Sai mai gidana na biyu, wanda na wa na ba ne mai ba da shawara ofishi ne, kuma ni mai leader yana gwamna, mai gida Mahmud Ali Shinkafi. Allah ya ƙara tsare ku. Sai jagora Abdul Aziz Yari, wanda wa na majalisa so biyu, shi ma ne mai chief whip, kuma ni mai minority kamar yi da kafin kuma gare shi. Tsohon abokina, yanzu na fi ƙarfi na, Dr. Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, minista na babban ma'aikata ta tsaro a Najeriya. Speaker na wannan jiha, tsofaffin mataimakan gwamna, 'yan uwana kuma masu gidaje na, bari ce sanatoci masu ci suka yi, tsohin ministoci da 'yan majalisa tarayya wanda suke yi da kuma suka yi, da 'yan majalisar jihar mu, shugabanninmu gaba ɗaya na wannan ɗaki ƙarƙashin jagorancin Baba Salihu Mai Buhu, tsoho da kai aka zuwa da kaka dawowa cikin ikon Allah. Jama'a, assalamu alaikum. An umarce ni in yi godiya, amma kamin in yi godiya na roƙi shugabanni na su ban dama in ɗan ce wani abu ga sana'a ga tamu. Wato, na kwana da farin ciki, na tashi da farin ciki, sanin menene siyasa. Allah ya taimake ni, tun ana Sokoto State ake siyasa da ni ta local level kamin ta zama siyasa ta gaba ɗaya wanda za a zaɓi gwamna da 'yan majalisa da sanatoci. Aka dawo Zamfara, babu gwamnan da ban yi aiki da shi ba a mai matsayin wani mukami. Allah ya ba ni wagga dama, don haka na san wannan abin gurgudu, kuma na san mutanen ga. Don haka ga shugabannin da suka haɗa kai, kowa ya ba tashi gudunmawa a jihar Zamfara, kowa ya fi ƙoƙari saboda suna kishin Zamfara, kuma ga sun ƙara haɗa kai yau ƙarƙashin tutar APC. Allah ya saka muku da alheri. Manuhofinku Allah ya cika ta. Kamin in cikakken godiya, zan yi tunatarwa ga irin mu magoya baya. Duk mun ji abin shugabannin da suka ce tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da Allah. Kuma ba su buƙatar kowa, ba su buƙatar komi gare mu. Suna da komi, Allah ya hore musu komi insha Allah. Don kan ga mai buɗa ne ka zuwa wurin ƙaramin magana ko wata kissa. Ba su da wannan buƙata, da haka ba mu tsammanin a samu kasawa gare su insha Allah. Amma kasawa na gare mu irin magoya baya, don dalilin ka biɗi wata buƙata ko kana da buƙata ga wani ya ƙi ma ka kai magana ta ga wani ka ga ka kusa gare don ya ga laifi ne. Don Allah, don annabin Allah a bashi. Don Allah, don annabin Allah, ga ku samu tsaka mai wuya. Sun shirya ka su kuka kuma na haɗa su da juna. Abin da ya haɗa ka da mutum ya haɗa ka, don Allah gar ka kai suka ta ga ɗaya daga cikin su. Mun tabbatar su yi mana alƙawari za su ɗauka ba insha Allah. Mu ko mu kiyaye. Wannan haɗaka, wannan zaman da an kai, mai gida na Dauda Lawal ya faɗa, ba ta siyasa ba ce kawai, ta zumunci ce a ceto jihar Zamfara. A riƙa jihar Zamfara ta koma daidai da jihohin suka ci gaba. To tunda mun ci haka, mu tsaya mu yi don Allah kamar suke cewa, mu ma mu taimaka musu yi don Allah. Allah ya ba mu iko. Sai ina roƙo ga shugabanni, zamana da ku, na san lokacin da Ahmad Sani Yariman Bakura yana gwamna, abokin shugaban ƙasa ne na yanzu. Komi suna yi tare, ko shawara za ka suna ɗan maganganu da juna, ɗan suna mitin na gwamnoni. Kuma nan da nan ya te Lagos sun haɗu su ya dawo. Haka nan mai gida Mamuda, abokin Kasimu ne, Mataimakin shugaban ƙasa, kuma na san irin da aka ji da shi na dattako. Haka na ka koma mai gida Abdulaziz Yari. Idan zan so in ce mi muke ciki a jihar Zamfara, sai ce mu yi godiya ga Allah da Allah ya kai shi wani matsayi bayan yana sanata, kuma ana rufewa da shi cikin mutum uku a ɗan ce wani abu cikin tare da shugaban ƙasa. Bale gaba ɗaya gwamnan mu, in ka sa cikin gwamnoni 35, wallahi sai ka gane ga gwamnan jihar Zamfara. Kuma ga ayyukan shi na nan, ko muna so ko ba mu so, ni kamar wani ce Allah ya taimaka duk gwamnati da an kai tun da Sokoto an Zamfara da ni aka yi ta. Wallahi mu mun san ya kawo canzuka da yawa waɗanda ya taimaka ma 'yan uwa na waɗanda ba su yi ba. Kuma ci gaba ne ga hulɗa, duk abin da muka yi wani zo ya yi sai ka ce alhamdulillah. To da hakan gaba ba su goyon baya, matsayinsu ya isa. Don Allah ga roƙon da nake maku. Ina wagga magana saboda damuwa kuma a bar da jihar Zamfara. Duk shirin da kun kai na yaƙi da 'yan ta'adda, ku taimaka, musamman minista na tsaro. Ministan tsaro, ban son wani abu takardar da muka yi can da don ya haikali na yanzu. Amma na san ba abin da bai iya ko yaƙi na ana iya zuwa da shi, kuma ga shi ne minista. Kuma ko minista babban ma'aikata wanda aka ji da ta tsaro, kuma ɗan jihar Zamfara mai kishin jihar Zamfara. So waɗannan abin na faɗa, shugabanninmu, don Allah ku taimaka mana. Don Allah ku taimaka mana. Ku yi tsaye kan tsaron a yaƙi ɗan ta'adda, ba irin yaƙan gaba, ba irin yaƙan gaba ta a sa ma'aikata su tsare hanya sai sun hito. Abinda muke so a yi, ku yi amfani da kuɗinku da girmanku da mutuncinku, ku roƙi shugaban ƙasa duk inda daba take ta ta'addanci a yaƙe ta, a wace su, a gama da su. Wallahi, wallahi tallahi, duk ba a wace dabobinsu ba, wasu na da abinci da lalurorin su suka iya shekara guda ba su fito ba, kuma daga ba su koma suna yi. In dai bai saba ma addini ba, na sama tare da malamai irin su Abdulaziz Yari kile na ya faɗa mana ayar da ta ce ko a yaƙe su ko a bari. Yes, wanda laihi ne ko ba laihi ba ne, amma dai ni na ra'ayi a kai har inda suke a yaƙe su, a wace masu shiri, to a tabbatar da kayansu, kowa a tsarin da ta yi shi a ƙarshen wannan yaƙi da za mu yi da su. Allah ya ba ku iko. Ƙarshen magana ta kamar yi godiya, ku yi hankuri, dama ni samu. Shugabanninmu, ku yi alkawari ne gabanmu, kuma mutum tabbatar da kuma su alkawari kuke, amma ba mu barin ku haka ne sai mun ce kuwa Allah da Allah ku bar da iya ku juna ba. Duk Allah ya sa kuna Abuja kuna da abin yi. To ko da irin mutanen da aka yi na manya na tsakiyar dare ranar Asabar ko Lahadi, ku zan ka yi don Allah kuna tunatar da juna, kuma wani abin da ya gito sabo a magance shi. Na tabbatar irin wannan ke tare da kucin da su Tijjani Oji, kwamanda ni na wanda ya koya mana yadda aka lokal gamma da sauransu, suna tare da ku. Allah ya ba ku nasara. Da wanda nake cewa a madadin mai gida na Dr. Lawal, gwamnan jihar Zamfara, gwamna mai kishin Zamfara, ina miƙa godiyanmu ga Allah da ya ba mu ikon samun wannan dama ta haɗuwa irin haka, ta ma wuce ta siyasa, ta zama ta zumunci don mu ceci jihar Zamfara. Dukkan wanda ya zo wannan taro daga bakin shugabanninmu da waɗanda ana yi irina da matan mu, Allah ya saka mu kowa da alheri. Amma Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma wannan damar da muka samu, Allah ya riƙe mana ita, a yi koyi da jihar Zamfara ta hanyar su a ga cewa tsaro ya tabbata, kamar mai gida Ahmad Sani ya ce arziki ya ƙara tabbata, mu samu walwala. Allah ya ci gaba da riƙa mana ga dukkan lamuran mu, ya kare mutuncin mu. Na gode, na gode a madadin mai gida Dr. Lawal.
Na ga baka zo ba.
Testing. Na local government sun yi alkawalin za su sai ma shi mai girma Gwamna Dauda Lawal form na takara, suka ce a faɗa a nan wurin. Ƙarƙashin Honorable Kwangwami, thank you very much. Da wannan shi wannan jawabin bayan taro daga mai girma His Excellency.
I think it is my responsibility to purchase the form for Governor.
Thank you very much. Mai girma gwamna, tsohon gwamna kuma minista suna kokuwa sai ma mai girma gwamna form. Don haka ya sai, ya ce shi zai sai form din kuma case closed. Sai wata shekara ku sai min ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. We are in 2026, Government House, Gusau, Zamfara State. The meeting brought together political party leaders, elected officials, elders, youth, and women representatives, as well as key stakeholders across the 14 local government area of Zamfara State. The meeting provided a strategic platform for extensive deliberation on party unity, governance alignment, security imperative, and preparation for forthcoming party activities and the 2027 general election. At the completion of deliberation, the following resolution were unanimous. One, total and unconditional support for party leadership. The meeting affirmed and unconditional loyalty to the leadership of the party in Zamfara State under His Excellency, the Governor, Dr. Dauda Lawal. Stakeholders resolved to consolidate internal cohesion, strengthen party structure, and ensure discipline at all levels in order to guarantee effective coordination, stability, and sustained progress within our party APC. Endorsement of national and state leadership. The stakeholders formally endorsed the leadership and affirmed directions of His Excellency Bola Ahmed Tinubu, GCFR, President and the Commander-in-Chief of Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, as well as His Excellency Dr. Dauda Lawal as Governor of Zamfara State come 2027. In a clear demonstration of unity, confidence, and strategic alignment, the meeting further resolved that the people of Zamfara State, in conjunction with the entire APC structure in the state, unequivocally supports the election of President Bola Ahmed Tinubu in the forthcoming general election and our governor of Zamfara State, Dauda Lawal. This is our resolve. Similarly, stakeholders unanimously endorsed and declared total support for the election of His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare as Governor of Zamfara State in the 2027 election. The recognition of his leadership, ongoing reforms, and the commitment to security stabilization, economic recovery, and sustainable development. This collective endorsement reflects a shared resolve to consolidate ongoing gains, ensure continuity of governance, and strengthen the delivery of democratic dividends at both national and subnational level. The meeting also resolved to work collectively and diligently towards the successful conduct of forthcoming party congresses and primary elections. Stakeholders emphasized that all processes must be peaceful, transparent, inclusive, and conducted in strict compliance with the party constitution and the established guidelines. Stakeholders also pledged to intensify grassroots mobilization across all wards and local government areas to further strengthen the APC presence at all levels. Members were charged to work both individually and collectively Toward ensuring the party overwhelming success in all future electoral contests, particularly the 2027 general election. The meeting also expressed strong support for the Renewed Hope agenda of the federal government and resolved to align state level policies, program, and political messaging to enforce its objective of economic revitalization, social inclusion, and national security. Recognizing the prevailing security challenges, particularly banditry and related criminal activities, stakeholders resolved as follows. Follow support the effort of security agencies operating within the state, strengthen collaboration between community and security institutions, promotion intelligence sharing and civil responsibility as part of a whole of society approach to restoring peace and stability across the state. Ladies and gentlemen, the meeting also emphasized the imperative of unity within the party and call on all members to eschew divisive tendencies. Mechanisms for conflict resolutions and stakeholders engagement at all levels are to be reinforced in order to sustain harmony, discipline, and cohesion within our party system. May Allah help us. May Allah guide all of us. Thank you very much.